Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Kammala zantawar tamu da ɓangaren magidanta a karo na biyu, mun ƙara zantawa da ɓangaren samari da 'yan mata. To a wannan karon kuma shirin Gari Ya Waye mun sake garzayawa wurin wasu daga cikin iyaye waɗanda suka yi mana fashin baki game da wannan dambarwa da ya balle a tsakanin samari da 'yan mata. Ga yanda zantawar tamu da waɗannan iyaye ya kasance.
Sunana Rabiu Wanzan, Railway Station. Abinda nake ganin yake kawo wannan matsaloli yana daga cikin matasan mafi yawanci wasu suna son auren tsakaninsu da Allah, amma ba su da hanyar da za su riƙa iyalan. Suna son su ko hidima auren ma ko riƙa iyalan duk shine matsala a yanzu. Ba wai auren ba ne ba sa su, wani bai je da niyya da yana da ganin yana da wadatar da zai aure yarinya ya riƙa ta, to wani ba zai je da yaudara ba, ko ba gaskiya ba. Wasu kuma 'ya'ya matan suke ba da matasan su nuna cewa ko waɗannan yaran sun fi ƙarfin su, kuma wanda ke son su tsakani da Allah zai aure su, sai kuma su su nuna cewa su kamar sun wuce da ajinsa. Akwai wannan matsalolin suna faruwa. Ni dai abin da nake kallo kenan. Amma gaskiya mafi yawanci matasan wasu za su kai lokacin da suna son auren, amma kuma za ka ga ba su da cikakkar sana'a ingantatta. Dan yanzu a kashi nawa kusan matasanmu, kashi 10 za ka samu kusan kashi 7 duk ba su da sana'a yi, kusan kashi 3 ne ke da abin yi. Kuma waɗanda duk suka samu abin yi, don kaga hatta mu nan muna da ƙananan yara waɗanda da yawa gaskiya kai mu ga a zaman gari ma sun kai kamar ba su isa su aure ba, amma saboda samun sana'a da suke ganin za su yi, za su iya riƙa iyalan ko su biya wani ma haya ne ma mutum Allah bai hore min muhalli ba, yana ganin ba matsala zai iya biyan haya, to insha Allah za ka ga sun yi auren. Ni a tunani na 100,000 bai kai matsalar da za a ce sadaki ya yawa ba, saboda shi ma abin da za ka tunana duk wanda zai aure, shi matashin da zai aure ɗiyar taka, shi ma akwai abin da yake tunani zai gani ƙarshe. Dan an kawo 100,000 kai a yanzu sai ka kasa sama da miliyan 1 baka gama ma hidimar yarinyar ba. Kuma bai la'akari da cewa yanzu in zaka sa mai 100,000, 100,000 ita zaka sa da abin da 100,000 din da kayan 100,000 din. Ka gani dai a matsayina nan da kake kallo na, na aure da fiye da yara guda 5. To amma ba wai matsalar wannan kuɗin ma baka sanin ma me za su yi ma a yanzu. 100,000 bata kai matsala ba wajen sadaki.
Sunana Sahura. Dalilin da yakan sa samarin an ce su fito suke gudu, gaskiya matsalolin suna da yawa. Na farko dai akwai rashin aikin yi, shine babban matsala. Na biyu kuma akwai rashin kulawa zuwa daga iyayen yara. Saboda mai wani lokaci dan abin da Allah ya ba saurayi ya fito yana son yarinya tsakani da Allah, mu iyayen sai mu ce yayi mana karanci, ko ba haka ba? To kuma ba mu san mai arziki ba sai Allah. Tana iya wa aure wanda ake zaton mai arzikin ne, kwana biyun Allah ya kawo jarabawa kuma a samu mishkila. To an riga yin iyaye za a ce saboda an samu matsalan babu arzikin na za a rabu ne, kuma a ga wanda ba yi da shi din wata rana ga Allah ya ɗaukaka shi. To na farko kenan. Na biyu kuma su mazan wani lokaci za su aure matan ne ba don suna son su don Allah ba, sai don sha'awa, kila ko don kyansu ko don wani dai abu da suke zaton za su samu. To shine haka.
Sunana Muhammadu na Ta'ala, Railway Station Market. Ina ganin duk wanda za a ce dama ya tafi neman yarinya, ya je ya fara neman ta, mahaifinta ya ga yana zuwa wurinta ya ba ta shawara, to ya turo magabatansa in auren nan yake so. Akwai wanda da an ce turo iyayen nasa, to daga nan kuma zai shiga kwana-kwana. Sakamakon dama ba auren nan ne ya kawo shi ba. Amma duk wanda ya zo da niyyar auren ɗiyarka, in dai dan Allah ya zo kuma da zumma ya aure ta ne, ayan an ce turo na gaba da shi ba zai ki ba, zai tura su. Kuma in aka tura ɗin aka je magana ta fara tafiya ta fara tafiya, ai shi uban yarinya zai binciki yaya me suke ciki tsakanin yarinyar nan da shi wannan yaro da yake neman ta. Idan ya ji me suke ciki, tafiya ko ta ɗan yi tsawo ne, ya ji ya ji shiru, zai iya sake neman yaron nan ya ce mai, to kai yaya ake ciki ne, me kuka yi da iyayenka ne tukunna ko? In ya tambaye shi, ai kaga zai gaya mai, eh gaskiya muna nan muna kan shirin a zo a ƙara jaddada magana, a sanya za a yi koma za a yi rana ne in a shirye yake, in ba rana za a ja ba dai, amma dai muna dai nan.
Sunana Rabi'atu. To ai mafi akasari samarin ne na yanzu duk 'yan ƙarya ne. Abin da yasa suka zama 'yan ƙarya, su in sun tashi neman aure ba za su je gidan iyayen yarinya su tambaya izini ba, to yawancinsu da yaudara suke zuwa. To ka shi yasa abin da yake kawowa ka gani yarinya da an ce ta saurayi ya fito sai ka ga ka neme shi a rasa. To saboda ba su bi ka'idan addinin musulunci ba.
Idan har kana son ya mace da gaskiya ke ka bi gidan iyayensa ka fara tambaya. Eh to, ai rayuwar ce ta canza da haka, ta zo da haka. Kaga komai yanzu a rayuwar komai ma dai sai a hankali yanzu. Sai dai fatan kawai dai idan mutum zai fito da aure ya fito tsakanin shi zuciya ɗaya, sai Allah ya taimaka masa ya dafa mishi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye